Bayyanawa da ya musu kuma ya isar musu da saƙo Allah, ya musu gargaɗi cewa waɗansu suka amsa, waɗansu kuma ga irin martanin da suka mayar. To a hankali a hankali. To na 18 ne ta'assubu Quraishin ala nabi sallallahu alaihi wa sallama, ta'assubancin Quraishawa game da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ma'ana ta'assub shine ya zamanto cewa wani dan ba akan fahimta ta yake ba, sai in dinga cewa abubuwan da yake yi, duk wani alkhairi da yake yi, sai in ƙi ganin wannan abin a matsayin alkhairi saboda ba yana kan tafiya ta ba ne. To wannan ta'assubanci ya zamanto cewa duk inda kaga alkhairi, ko da daga wane ne, gun wanda yake ma ba musulmi ba ne, to wannan dai alkhairi ne, ballanta ne wanda kuke addini ɗaya, fahimta ce ta saba haka irin wannan. To idan ya zamanto cewa kana ma mutum kallon abu haka, to duk abin da ya na alkhairi ba za ka taɓa ganin shi ba. Idan da zai yi alkhairi guda 999, duk ƙoƙari za ka yi ka danne ma, amma yana yin kuskure guda ɗaya, shi kuma sai ka fito kai ta yaɗawa. Allah Ubangiji ya kare mu. Mai hankali shine na yake tsayawa yake duba a lamarin kanshi, ya shagaltu da kanshi, ba ya shagalta da al'umma ba. A duk lokacin da aka ce ga wani ya shagaltu da waɗansun shi mutane, to shi kuma zai zamanto cewa baya kallon kurakuran shi. Allah Ubangiji ya kare mu. To shine tabaddala hubbu Quraishin lin nabiyyi bughdan. Mun ji a baya cewa Quraisha suna son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To yanzu ga abin da ya zo saboda ya isan musu da saƙon Allah, shine tabaddala hubbu Quraishin lin nabiyyi bughdan, soyayyen da Quraishawa suke ma Annabi sun canja shi zuwa ƙi, wa qurbuhum lahu bu'dan, sannan kusancinsu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sun canja shi ya koma mene? Nisanta. Wa sidquhu kadhiban, sai suka canja gaskiyansa kuma da mene? Da ƙarya, ƙarya. Wa amaluhu huzwan, aikinsa kuma da ya kasance na yin wanda suke yaba, suke ƙoƙarin ma koyi da shi, sai ya zamanto yanzu ya koma abin mene? Abin izgili. Wa zalika منذ da'ahum ila ibadatillah. Wannan ya faru ne tun lokacin da ya kira su zuwa ga bautan Allah tabaraka wa ta'ala, wa aba alihatahum, kuma ya aibata allolinsu, wa nasaba kulla man abadaha ila dalal, kuma ya danganta dukkanin wanda ya bauta ma waɗannan abubuwan bauta nasu zuwa ga mene? Ga bata. Wala qad saru ila ammi, haƙiƙa sun tafi zuwa ga amminsa, shine wane? Shine Abu Talibin, Abu Talib. Wa talabu minhu an yamna ar-rasula, sai suka nema daga gare shi akan ya hana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, an yamna ar-rasul, ya hana Annabi an sabbi aliyatim, akan zagin abin bautansu, wata dalili aba'im, da kuma batar da iyayensu cewa suna kan bata ne. To gashi nan ya ƙara gaya mana anan, ya ce lam yudlil aba'ahum, shi Annabi Muhammadu bai batar da iyayensu ba, bai ce iyayensu batattu ba ne, bai yi haka ba. Wa yasifahum bi adamil aqali, kuma bai siffanta su da rashin hankali ba, wal hidayati, da rashin shiryuwa, illa ba'da an tamassaku bi hujjati taqlidin, sai dai hakan sai ya kasance ne bayan sun yi ruƙo da kuma wai sun tsayar da hujja akan ratayuwansu da suka yi, sun ɗamfaru akan taklidin da suka yi ga iyayensu ba tare kuma da hujja mai ƙarfi ba. Shine shi Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da aya yake gaya mana: wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi aba'ana aw law kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. Shine Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana: wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah, idan aka ce musu ku zo ku yi biyayya game da abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar na shari'ansa, to qalu, abin da suke cewa shine bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana, mu dai za mu bi hanyar da iyayenmu da kakanninmu suka bi ne. Awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. Su iyayen na ba san cewa la ya'qiluna shay'an, ba sa hankaltuwa akan komai.
Wala yahtaduna, kuma ba sa shiryuwa ba. Duk wanda ya kasance yana da hankaltuwa kuma ya kasance yana da shiryuwa, to shine wanda ba zai zo ya ɗauki abin da baya motsi, baya magana, shi a maimakon ya ka biyan buƙata, a'a, kai ne ma za ka dinga yin mai ɗawainiya. To wannan ba abin bauta ba ne. Abin bauta shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Na'am. Faraddahum, ci gaban shine ce faraddahum raddan jamilan, sai yayi musu martani, martani mai kyau. War rasulu mustamirran fi nashri din, war rasulu mustamirrun fi nashri din, shi kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana ta ci gaba wajen yada addinin musulunci, wa ila'i kalimatil haqq, kuma yana ta bayyana kalma wanda take ta gaskiya. Ita ce nan kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ya dinga yaɗa wa al'umman jama'a, mutane gabaki ɗaya, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kasance ya sanya suna da rabo, to sai suka amsa, wanda ba su da rabo kuma sai suka taɓe, haka nan ba su amsa ba. To